Samima, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Hello, hello, Samima, bai kamata daga hawa aikinki har kin fara saɓa doka ba. Kamata yayi idan za ki yi abu, to ki nemi shawara mana. Yanzu dai komai ya wuce, ki baro gidan za mu yi magana kawai. Sannan, Alhaji Bala, ko na ce Bala, ka dai ji yanda na kira sunanka ko? To billahillazi idan na sake jin hannunka a cikin aiki ko da ne, kai ko wani na kama ya faɗa maka ba shi goyon baya, to wallahi idan muka dinga buga cakwakiya da kai sai na yi maka hatta zaman garin nan ma, kai har cikin ƴan uwanka ma sai ya yi maka wuya a rayuwarka. Idan kuma kana tunanin ban kai na yi hakan ba, to billahillazi mu zuba ni da kai. Ɗaga wayar ta yi ta tarwatsa ta da ƙasa. Tun kafin ma ta ji mai zai ce ga ɗayan ɓangaren. Jiki na rawa mai gidan hayar ya ja baya yana kallonta. Kai kuma idan baka ɓace a wajen nan ba, to idan na tashi da kai zan haɗa har da mataimakin naka. Tun kafin ta rufe bakinta ya yi waje da sauri, yana baza rigarsa. Kallonta ne ya koma kan wanda aka kama ɗin, wanda idonsu zuwa yanzu ya raina fata. Ku kira min wanda na aike su kuma na ce su tsaya a waje yanzun nan. An gama ranki ya daɗe. Wani ɗan gajere daga cikin 'yan bijilanti ɗin ne ya fita da gudu zuwa waje. Ba su daɗe ba sai ga su sun dawo da wasu garada guda biyar, kowannensu ɗauke da dorina mai kai biyu. Ku bi su, kowanne ku yi masa bulala goma-goma, sannan ku saka su a mota zuwa ofis. Ihu suka fara da kururuwa, sai dai babu yanda za su yi, tunda ta faɗa to fa lallai sai an yi musu. Bayan an gama, kowa sai nishi yake yi, wasu kuma suna ta soshe-soshe, masu ragwanta kam har da kukansu. Har an tashi za a tafi sai Samima ta dakatar da su tare da cewa, tun daga ina ake son shugaba ya yi adalci idan ya hau kan mulki? Haɗa baki suka yi tare da cewa, daga gidansu. To, in dai haka ne, a matsayina na shugaba mai adalci sannan mai nuna ya kamata, zan yi adalci ta hanyar ƙara wa kawuna da yake wajen nan bulala 20 kacal. Kun ga ta kama 30 kenan. An yi masa ninkin nasu sau uku. Dama tun lokacin da Samima ta fara wannan maganar muguntar, Kawu Shehu ya fara tara ƙwalla a idonsa, saboda ya san ba za ta bar shi ya tafi haka banza ba. Tana nuna yatsanta a kansa, garaden nan suka tattako shi, dama ba su gaji ba. Tale shi suka yi aka fara tsula masa sabon wani lissafin. Saboda tsabar wuya, kasa ihu ya yi, sai nishi kawai kamar balamar tunkiya ta zo haihuwa. Kusan za a kai ƙarshe, kawai gani suka yi wandonsa ya rine da fitsari yana zuba. Duk da zafin dukan da aka yi musu, sai da wasu suka yi dariya, ganin yadda Kawu Shehu yake fitsari. Kowa tashi ya yi yana ɗingisawa har wajen motar tasu. Shi kuwa Kawu Shehu, sai da aka ɗaɗɗako shi, saboda ya galabaita sosai. Suna zuwa ofis suka samu su Surayya sun dawo, kuma sun yi nasarar kamo shi kamar yadda aka faɗa musu. Sai dai masu sata a kasuwa ne ba a kama ko ɗaya ba. Wajen da aka kai shi, Samima ta nufa tare da tsugunnawa a gaban shi. Da yake ɗan duniya ne, kallon cikin idonta yake yana cewa, da ma barin zancen nan kika yi ya wuce 'yan mata, don babu abin da za ki iya a kai. Duka ne na riga na dake shi. Tashi ta yi daga kusa da shi don bai ishe ta ma kallo ba a yanda yake. Wani na gefe ta ba wa umarni akan ya yi masa hukunci kafin a kai shi wajen 'yan sanda ya ba da tara. Marinsa ma'aikacin ya yi. Amma ya juyar da fuskarsa ya tofar da yawu yana murmushin taurin kai. Ashe baki cika sunanki ba na jar wuya, sannan baki cancanci gwagwarmaya da irinmu ba. Na yi mamaki da aka ce min yanzu mace ce shugabar 'yan ƙato da gora. Amma yanzu na gane kawai ɗaurin ƙafa kika samu har kika hau kan kujerar. Kuma kina daga gefe kina saka mutane aiki. Idan kin isa, ki zo ki gwabza da mu da kanki mana. Har Samima ta taka ƙafarta za ta bar cikin wajen, amma ta tsaya cak saboda jin maganar da yake fesa mata. Jijiyoyin wuyanta ne suka tashi lokaci ɗaya.
Damƙe hannunta ta yi, ta cije baki. Ba wanda bai yi mamaki ba ganin yadda ta koma gabansa ta tsugunna. Ba zan ce komai ba akan abin da ka ce, sai dai daga ni har kai za mu buga wani wasa. Sai aka yi ya, idan ma ɗora ni aka yi akan mulki saboda ina da ɗaurin gindi ko? Kuma matsayina ya kai na samu. Wasan mai sauƙi ne idan ka fahimta. Za mu ba da filin daga a tsakaninmu, kowa zai fita, babu wanda zai saka hannu. Sannan idan har ka yi nasarar yi man dukan da ba zan iya tashi ba, to zan baka duk abin da ka buƙata, kuma za a sallame ka a nan wajen, kuma babu ruwan shari'a a ciki. Murmushin jin daɗi ya yi da ya ji abin da ta ce. Shi kuwa wanda aka ba shi ajiyarsa, kallon Samima ya yi da alamar gargaɗi na bata san 'yan iskan zamani ba fa. Nuna masa ta yi ba matsala tare da cewa, kar ka damu, babu abin da zai faru. Kawai ka ba mu waje sannan ka ce ban yadda ko wani abun ne ya faru wani ya shigo ba. Shikenan, tunda kin ce haka. Amma duk da haka za mu tsaya a kusa saboda tsaro. Jawo musu ƙofar ya yi tare da rufo musu. Ya nufi su Burgu don ya sanar musu abin da yake faruwa, saboda ya san su za su iya yi mata magana. Amma yana gama bayanin ya ga kowa ya ci gaba da abin da yake yi. Kallo ake yi a tsakanin Samima da saurayin. Saurayin miƙewa ya yi yana gyara wuyansa, wanda ya ba da ƙara kat. Dantsensa ya ɗaga yana murɗawa domin ba ta tsoro. Ba ƙarya kam, namiji ne majiya ƙarfi wanda zai iya firgita duk wanda ya ga dantsen nasa. Amma babu alamar hakan daga wajen Samima, sai ma ƙara matsawa da ta yi tana ba shi waje ya gama motsa jikin. Cikin sauri ya shammace ta, ya kinsa mata naushi a fuska sai da ta juya. Ɗago da fuskar tata ta yi tare da yi masa murmushi kamar babu abin da ya faru. Wani naushin ya ƙara kawo mata, inda ta yi saurin riƙe hannunsa da nata hannun. Jijjiga hannunsa ya yi da niyyar janyewa, amma ya yi ya yi ya kasa ƙwacewa. Mitsitsikawa ta yi, sai ji kake ruƙuƙus-ƙus. Wata ƙara ya sake yana kallon yadda yatsun hannunsa suke ƙoƙarin tashi a aiki. Amma duk da haka ya ƙara kawo mata ɗayan hannun. Wannan karon ba iya yatsun ta karya ba, har da tsintsiyar hannun. Sannan ta ƙara masa da wani duka a kan gwiwarsa. Hakan ya sa ya zube a gabanta a kan gwiwoyinsa. Yanzu mai za ka ce game da aikina? Ko kana da wani sauran bayanin da kake son isarwa gare ni? Idan kuma karaya uku bata ishe ka ba, sai na ƙara maka wani. Har da wani kawo naushi da ƙarfi. Kuma wai ga mace, ko kunya baka ji ba? Saboda ranar ba wani ɓacin rai take ji ba, don ma ta ji furucin da ya yi ne. Ga shi a aikin banza ya jawo wa kansa duka. Ɗakin da aka kai su Kawu Shehu ta nufa. Suna haɗa ido da shi ya yi saurin ɗauke kai. Za ku zauna a nan, za a ɗan yi muku hoto kafin kowa ya tafi gidansu. Wanda kuma suke a wani garin za a saka su motar garinsu. A wajen fak ɗin motarta suka haɗu da wanda yake kula da saurayin da ya sha dukan nan. Yauwa, ka je ka duba shi, a yi masa ɗaurin karayarsa zuwa gobe za mu kai shi wajen 'yan sanda. To shi kenan, sai gobe to. Daga haka ta bar ofis ɗin ta nufi gida. Tun a bakin ƙofar shiga gidan nasu ta hangi Samira suna fira da Ummaruje. Sai wani sunna kai take yi, ita a dole ga mai kunya. Shi kuwa har wani leƙa ta yake yi yana dariya. Tun kafin ta fito daga cikin motarta ta ƙare musu kallo tas. Duk da abin ya bata mamaki, amma kawai ta watsar da abin a ranta don bata ga dalilin sake tunawa da shi ba ma. Kashe motarta ta yi kafin ta zo bin ta kusa da tasu za ta wuce. Hakan bai ishi Samira ba, ko tana tunanin bata gansu ba ne oho. La, Samima, kin dawo ne? Ga Ummaruje, ku gaisa mana. Tun ɗazun nake ce masa bari ki zo ku gaisa, amma wai ya ce na daina yi masa zancen ki. Amma bari ki ji daga bakinsa ma. A'a, ba sai na ji ba, ni ma ban neme shi ba ai. Dama ke ce kike neman na haɗa ki da shi. Na ce miki idan kika neme shi.
Kuka gaisa ma babu abin da ya shafe ni da shi, kuma kun gaisa ɗin na gani, ku ci gaba da gaisawar ku kawai. Har Samima ta saka kai za ta wuce, kuma sai Samira ta sake cewa, na ji Ummaruja ya ce wai dama ke kika je har gidansu wajensa ko? Abin ne ya ɓata wa Samima rai, don rainin hankali ya kuma fara isarta, ga kuma gajiya da ta kwaso yau ɗin. Komawa ta yi har wajen, kafin ta ƙanƙance ido ta fara cewa, ke Samira, wallahi in baki rabu da ni ba ranki zai ɓaci. Me kike nufi? Shi ɗin da ya faɗa miki yana tunanin wajensa na je ne? To ki faɗa masa, duk da na ga kaman wannan ba shi ne a gabana ba. Tunaninsa yana wani wajen daban. Wannan gangar jiki ce. To, idan ya dawo hankalinsa ki ce masa ba wajensa na je ba, wajen ubansa na je domin yi masa gargaɗi. Kuma dama ko da bai fita a rayuwata ba, zan fitar da shi. Don ko a farcen ƙafar mutum ɗin da zai iya rayuwa da ni bai kai ba. Sannan ke kuma, ban ma yi haƙuri ba. Ki shigo gida ki same ni kawai idan ban yi bacci ba. Kwafa ta ja babba, sai da Samira ta ja da baya, kafin ta bar wajen zuwa cikin gida. Yauwa, shirin ya yi aiki a kanta. Hankalina ya kwanta tunda yanzu baya ranta kamar yadda bata ransa ita ma. Shi kenan zan wataya saboda na san nawa ne ni kaɗai. Faɗin Samira kenan a cikin zuciyarta. Tana shiga gidan yara suka fara kallonta har da manyan, ganin kayan da yake jikinta wanda basu saba ganinta da shi ba. Saboda lokacin da ta fita da safe basu tashi ba bare su ga fitarta. Duk da yanda suka kewaye ta, amma bata kula kowanne daga cikinsu ba. Domin abu ne mai wuya mutum ya ganta tana kula wani daga cikin yaran gidan. Ɗaki ta shiga ta cire kayan kafin ta kwanta. Ta daɗe tana tunanin yadda rayuwa take gara mata. Amma kasancewarta mace mai nuna juriya ya sa babu wanda ya san halin da take ciki. Kiran sallah ake yi amma ko a jikinta. Gashi yanayin lokaci na magariba ba a son kwanciya. Amma ba ga Samima ba kam, wanda sallar ma bata yi ba bare kuma ta kiyaye lokacin kwanciya. Fi kake jin feduwa daga zaure sai da ta bayyano kafin Ummar tata ta riƙe baki. Ita kuwa za ta so ta ga ranar da Surayya za ta yi hankali. Da kuwa ta fi kowa farin ciki. Duk da kallon da Umma take yi mata bai sa ta ji wani koɗar a ranta ba. Sai ma ƙoƙarin zama da take yi za ta naɗa labarin abin da ya faru a wajen aikin nata zuwan farko. Dakatar da ita ta yi kafin ta ce, kai mai sunan manya, wane zama kuma za ki yi bare ba da labari? Ba kya jin ana ta sallah a masallatai ne? Ki tashi ki je ki yi sallah, in ya so ko ma menene zan ji daga baya. Tumɓura fuska ta yi, tana bubbuga ƙafa a ƙasa. Sai ka ce ba ita ce ta shiga har gidan wasu ta kamo mai laifi ba ɗazu. Da haka dai ta wuce ba don ta so ba, ta tafi yin sallah. Idarwarta ke da wuya, ta ji wayarta tana ƙara. Kamar mai kiran kuwa ya san sanda za ta sallama sallah. Duba sikirin ɗin ta yi, inda sunan Burgu ya bayyana a gaban wayar. Ɗauka ta yi tare da murmushi, saboda tuna alkhairi da yake mata a kwanakin nan, ba dare ba rana. Assalam, ‘'yar Umma, ya kika shiga gida? Lafiya? Lafiya ƙalau, ƙaramin oga, ya gajiyar aiki? Ta bi jiki sosai. Ki miƙa min godiya a wajen Umma mana. Za ta ji sosai. Da haka suka ci gaba da hirarsu suna ta wasa da dariya har zuwa wani lokaci. Tun kafin kowa ya tashi, Samima yau ma ta bar gidan. Sai dai yau babu wani aiki sosai, saboda jiya kusan sun kammala ayyuka da yawa daga zuwansu. Can wajen rana, tana aiki a takardu aka ce mata ana sallama da ita. Ba da izini ta yi akan a shigo. Bata ɗaga kai ta kalli wanda suka shigo ɗin ba, har sai da suka yi gyaran murya tukunna. Baba Umaru ne da Manu da kuma Baba Munkaila. Da yake ba yau ta fara rashin mutunci ba. Fiskewa ta yi tana ƙara ɗaura fuska tare da kishingiɗa a kan kujerarta tana juyawa. Ina jin ku, mai yake tafe da ku?
Baba Munkaila ne ya harzuƙa, da yake dama ya fi su zuciya. Ke Simatu, kin ci gidanku. Wajen oga da ya kama mana ɗan uwa muka zo ba ke ba. Sannan don rashin tarbiyya kina kallon mu ko gaisuwa babu ko? To.